Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka, yanda muka fara lafiya ka sa mu gama lafiya. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Bakar Uquba, littafin shahararren marubuci wato Zayyad Tukuntawa. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Nake mana fatan mu ci gaba da kasancewa lafiya tare da ku. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Fartisa ta ce, "Ya kai abbana, hakika na yi matuƙar godiya da wannan shiri da ka bani, amma ka sani, duk wannan shiri da za ka bani ba zai gamsar da ni ba matuƙar bana tare da kai." Boka Urzai ya yi wata ‘yar dariya mai cike da ɓoyayyar amsa, sannan ya miƙe tare da faɗin, "Ina tare da ke ‘yata, babu abin da zai raba mu da ke." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Washe gari Boka Urzai ya haɗa wasu saiwoyi, sannan ya yi sirkullansa a ciki. Ya umarci Fartisa da ta shiga ciki, sannan kuma ba za ta fito ba har sai bayan kwana 7. Fartisa tana shiga cikin wannan kwatarniyar tsafi, Boka Urzai ya fara karanta wasu ɗalasumansa na tsafi. Nan da nan wannan tsauni ya fara girgiza kamar zai tuntsire. Zuwa wani tsawon lokaci sai ga wani haske ya keto ta ƙarƙashin ƙasa, inda hasken ya zo ya shiga cikin kwatarniyar tsafin da Fartisa take ciki. Shigar wannan haske cikin wannan kwatarniya ke da wuya, nan da nan ruwan da ke cikin kwatarniyar ya rikice ya zama baƙiƙirin, sannan kuma ya wani irin mugun kauri. Kafin ka ce me, wannan ruwan ya fara zaɓalɓala, ita kuwa tuni Fartisa ta nutse a cikin wannan ruwa, ba za ta ɗago ba har sai tsawon kwana 7. Jim kaɗan da faruwar haka, nan take Boka Urzai ya fara wani irin tari mai tsanani. Cikin sauri Boka Urzai ya bar gurin. Boka Urzai ya je ya sami wani tsauni ya jingina da jikin tsaunin. Bai iya yi wa kansa yunƙurin ya taimaka wa kansa da komai ba, domin ya riga ya san dama haka ita ce makomarsa. Tsarin tsafin Boka Urzai, idan dama har ya sadaukar da tsafin nasa ga wani, to makomarsa ita ce mutuwa. Don haka shi yanzu Boka Urzai burinsa ya cika, domin kuwa ya ɗora ‘yarsa akan abin da ya gada tun iyaye da kakanni. Tarin ya ƙara sarƙe Boka Urzai. Nan take Boka Urzai ya kama aman jini ta hanci ta baki. Kafin wani lokaci Boka Urzai ya ce, "Gagarin kunan." Boka Urzai yana mutuwa wani jan haske ya fito daga idanunsa, ya yi sama ya fita daga tsaunin. Ita kuwa Fartisa sai da ta cika kwana 7 sur a cikin wannan halwar tsafi. Ranar da Fartisa ta cika kwana 7 a cikin wannan halwar tsafi, a ranar ne tsaunin ya soma girgiza tamkar zai kife. Sararin saman wannan tsauni kuwa wasu tsuntsaye ne masu kama da zubin mikiya masu matsanancin yawa suke ta famar kewaya sararin samaniyar wannan tsauni tare da yin kuka. Sannu a hankali ƙasa ta soma tsagewa, zuwa wani lokaci sai ga wani rusheshen aljani ya bayyana a kan wannan tsauni. Aljanin wanda yake da wani ƙatoton kai wanda girmansa ya fi gaban a misalta, sannan yana da wani hannu, kaurin hannun ya kai kaurin bishiyar gamji. Yana ɗauke da idanuwa guda 40. Waɗannan idanuwa gaba ɗaya suna ɗauke ne a kan fuskarsa. Bayan haka aljanin yana ɗauke da ƙofar hanci wawa kekiya mai kama da ƙofar gari. Yana kuma da fuka-fukai kimanin guda 800, kowane ɓangare na hannunsa yana ɗauke da fuka-fukai 400. Ga jikinsa ba shi da kyan gani, yana da wani saƙa tamkar bayan kada. Bayyanar wannan aljani ya yi daidai da lokacin da matsafiya Fartisa ta fito daga halwar tsafi. Tana fitowa aljanin ya risina a gabanta cikin ladabi da biyayya yana mai kwasar gaisuwa. Ga mamakinta sai ta ga wannan aljani yana zubar da hawaye ta cikin kowane idanunsa tamkar ƙorama ce take kwaranyar da ruwa. Fartisa ta dube shi tare da faɗin, "Ya kai wannan aljani, shin wane ne kai, sannan kuma ina dalilin zubar da hawayenka?"
Wannan aljani ya ci gaba da magana, "Ni sunana aljani da Sus, ni ne babban hadimi ga shugaban bokaye Urzai, sannan kuma daga rana irin ta yau zan ci gaba da yi miki hidima da baki kariya, kamar yadda na gada tun daga asalin iyayena da kakanni har zuwa tsawon ƙarshen rayuwata. Wannan shine abin da muka gada tun asalin iyaye da kakanni. Mu ne masu yin hidima wa iyayenku. Yau kimanin shekara 150 kenan ina yin hidima wa baban mahaifinki, har zuwa lokacin da na dawo yin hidima ga mahaifinki Boka Urzai." Cikin rawar murya wannan aljani ya ci gaba da magana tare da faɗin, "Tuba nake yake shugabata, amma ina so in sanar da ke ki sani aikin gama ya gama. Tun bayan da ya gama baki horo kika shiga cikin halwar tsafi ya bar duniya." Nan take aljani da sus ya yi mata nuni ya zuwa gurin da gawar mahaifinta take. Fartisa ta ruga da gudu ya zuwa gurin da mahaifin nata yake, ta hau kan ruwan cikinsa tana jijjiga shi. Fartisa tana jijjiga mahaifin nata tare da yin wani matsanancin kuka mai tsima zuciya. Shi ma aljani da su saka ya ci gaba da tayata. Tsabar kukan da Fartisa ta yi har sai da muryarta ta disashe. Shi ko gogon naku ba a magana domin iya ruwan hawayen da kawai ya zubar. Da za a tara duro sai ya cika kimanin duro 10. Kwatankwacin kimanin raƙuma guda 5 hawayensa zai iya shayarwa a lokacin da suke jin ƙishirwa. Sun ɗauki kimanin tsawon sa'a 3 suna cikin wannan yanayi. Sannan daga bisani Fartisa ta miƙe tare da share hawayenta. Nuna gawar mahaifin nata ta yi tana karanta wasu ɗalasuman tsafi. Nan take wuta ta kama gawar mahaifin nata da ci har sai da ta ƙone ƙurmus. Jim kaɗan da faruwar haka Fartisa ta ƙwalla wani irin ƙara a cikin wannan jeji har sai da sararin dokar dajin ya ɗauki amsa kowa. Tsuntsaye suka fara yin hijira daga shekarsu domin tsira da rayuwarsu, domin jin ƙarar matsafiya Fartisa. Sannan kuma ƙarar matsafiya Fartisa ta juye zuwa dariya har sai da ta yi ta ishe ta. Daga bisani Fartisa ta turɓine fuska tamkar ba ita ce ta yi dariyar ba, ta ci gaba da magana tare da faɗin, "Na rantse da gemun kakana Sulsan, na kuma rantse da irin soyayyar da nake yi wa mahaifina. Sai na saukarwa da birnin Daulatul Azwan ruwan masifa da bala'i wanda ba za su iya sarrafa shi ba. Zan azabtar da su da masifu da bala'ai kala daban-daban wanda daga bisani kuma sai na shafe birnin daga doron ƙasa. Sai na zamar da birnin turɓaya wanda tarihinsa ma sai an daina ji. Tunda har suka kashe min mahaifiyata kuma suka yi min sanadiyar mutuwar mahaifina." Matsafiya Fartisa ta sake fashewa da wani matsanancin kuka. Shi kuwa aljani da su takurewa yi a gefe ɗaya ganin yadda uwar gijiyarsa take kuka. Hakika ya san cewa ran uwar gijiyar tasa ya yi matuƙar ɓaci sosai. Gani yake yi tamkar uwar gijiyar tasa a kan shi za ta huce dukkanin haushinta. Dubansa ta yi a fusace tare da faɗin, "Maza ka ɗauke ni ka kai ni birnin Daulatul Azwan." Cikin sauri ya amsa mata tare da rawar jiki yana faɗin, "An gama ya shugabana." Cikin sauri ya sureta ya azata a gadon bayansa, kafin ƙiftawar ido sai ga su a bakin birnin Daulatul Azwan. Fartisa tana kansa a rataye da jakar tsafi ta mahaifinta. Ta yi shiga ne kuma irin shigar zaratan jaruman yaƙi. Hakika kwarjinin Fartisa ya bayyana sosai. Dukkanin jarumtaka idan har ka kalli Fartisa to hakika sai ka yi matuƙar razana. Ganin yadda rana ta dusashe ne garin ya duhu ya sanya mutanen garin ke ta yunƙurin ɗaga kawunansu domin su ga menene ya tare hasken rana. Duk wanda ya ɗaga kansa sai ya tozali da aljani da sus wanda yi wa garin Daulatul Azwan rumfa baki ɗaya. Wannan dalili ne sa mutanen garin Daulatul Azwan suka ƙara rikirkicewa. Cikin wani ƙanƙanin lokaci garin ya ƙara hautsinewa da guje-guje da iface-iface. Kafin mai wannan labari ya isar ma sarki, aka gaya masa abin da ke faruwa a cikin gari. Sarki ya yi umarni a sanar da sarkin yaƙi domin a yi shirin ɗamarar yaƙi. Nan da nan kuwa runduna ta zaratan dakaru ta haɗu majiya ƙarfi kimanin mutum 1000 da ɗori. Ita kuwa Fartisa tana kan aljani da sus sanye take cikin shiga ta farin silke na yaƙi, kanta kuma rufe ke da wata hula ta farin ƙarfe wadda idanunta kaɗai ake iya gani. Sannan tana rataye da wata kwari da baka mai abin al'ajabi wadda take saɓe a gadon bayanta.
Sannan kuma hannunta tana riƙe da wani zabgegen takwabi samfurin ga yawa jini na wuce. Ko da dakarun sarki suka ƙaraso daidai kusa da inda Fartisa take, sai aljani Dosus ya daina shawagi. Ya juya yana fuskantar inda dakarun sarki suke. Sarkin yaƙin birnin Daulatul Azwan mai suna Sarki Bulkaka shine ya ɗaga baki ya fara magana tare da tambaya. Ya kai wannan mutum, wane ne kai, kuma me ke tafe da kai ya zuwa wannan birni? Ko kafin sarkin yaƙin ya gaba magana, sai kawai gani ya yi dakaru 10 sun zube, ɗauke da harbin kibiya a jikinsu. Bai ma ga sanda aka yi harbin kibiyar ba saboda tsabar zafin nama. Ko da ganin haka Sarki Bulkaka ya gane tabbas lallai an zo ne don a yaƙe su. Don haka cikin ƙanƙanin lokaci sarki ya shirin yaƙi, inda ya ba da umarni 'yan garkuwa su wuce gaba, sannan masu kibiya su kasance a bayansu, masu masu kuma su kasance a bayan masu kibiya, sai kuma 'yan takobi su tsaya a ƙarshen baya. Sarkin yaƙi ya yi umarni da a fara harba ruwan kibiyoyi, haka kuwa 'yan kibo suka fara harba kibiyoyinsu. Cikin zafin nama da salon iya dabarar yaƙi Fartisa take kakkaɓe kibiyoyin cikin sauri. Duk wannan harbi da suke babu kibiya ko ƙwaya ɗaya da ta taɓa Fartisa. Lallai wannan salon dabarar yaƙi ya ba wa Sarki Bulkaka mamaki, don haka Sarki Bulkaka ya sake ba da umarni a canja salon yaƙi, inda ya umarci masu kwari da baka su ci gaba da harba kibiya mai ɗauke da wuta. Haka suka ci gaba da harba wannan kibiya mai ɗauke da wuta, amma duk a banza. Wannan dalilin ne sa sarkin yaƙi Bulkaka ya harzuka, inda ya ci gaba da magana yana cewa, ya kai wannan mutum, inda ya har ka cika jarumi ne kai, to ka sako daga kan wannan lusarin aljanan naka, ka zo mu yi gaba da gaba da kai. Hakan ne zai sa a bambance tsakanin aya da tsakuwa. Ko da jin haka sai Fartisa ta ce, ya kai hadimina, ina umartaka da ka sauke ni ya zuwa ƙasa, domin in samu in shayar da waɗannan dakaru ruwan gubar mutuwa, ko na samu in huce. Lallai ne ina buƙatar in shayar da su ruwan gubar azaba, ko na samu in huce haushin ɓarnar da suka yi min. Aljani da Sus ya ce, ya shugabata, ina ganin zai fi sauƙi ki hallaka su ta hanya mafi sauƙi, ba sai kin tsaya ɓatawa kanki lokaci ba. Mafi sauƙi ya fi kyau ki hallaka su ta hanyar tsafi. Fartisa ta yi masa magana cikin zafin zuciya. Ina buƙatar ka sauke ni ne in gwada jarumtata da kuma dauriyata a fagen daga domin in nuna musu bambanci. Cikin sauri aljani da su ya ce mata, an gama ya shugabana. Ƙasa yau da ita lu cikin sauƙi ya sauke ta a nesa da dakarun sarki. Fartisa ta falfalo da wani matsanancin gudu tamkar walƙiya, inda ta tinkaro inda dakarun suke. Tana ƙarasowa ta daka wani irin tsalle tamkar tsuntsuwa tana wasa da takwabin hannunta. Ko da direwar Fartisa ta kai wani bahagon sara, nan da nan ta kashe mutum biyar. Faruwar hakan ke da wuya, nan da nan gurin ya ɗumauce da hautsini, baka jin komai sai ƙarar takobi da sara da suka. Guri ya turniki ya baki kirin sosai, sai dai idan takobi ta haɗu da takobi kaga tartsatsin wuta yana tashi. Fartisa ta wanzu a tsakankanin su tamkar wata shaidaniya, duk inda ta juya sai dai kaga gangar jiki tana faɗuwa tare da jini yana kwarara. Sun yi mata rubdugu, amma ina, hakan bai ba su damar sun sami taɓa jikin Fartisa ba. Ita kuwa sai famar zabga musu sara take tana famar fille musu kawuna. Duk da abin da suke yi ba su iya samun koda taɓa jikin Fartisa ba, jini kuwa sai kwaranya yake yi tamkar an buɗe teku. Wani barde ne mai nacin tsiya ya wanzu yana ta famar kaiwa Fartisa sara tare da duka. A cikin nasarar da yake yunkurin ya ga ya samu, ya sami nasarar lafta mata sara a kafaɗarta. Fartisa ta wani irin matsanancin ƙara sannan ta saki takobinta. Ko kafin Fartisa ta yi wani yunƙuri, bardan ya yi tsalle ya yi mata fashin albasa. Dukan da wannan barde ya kai wa Fartisa ya same ta a fuskarta, shine ya sanya hular ƙarfen da ke rufe a kan Fartisa ta faɗi ƙasa. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi mai suna Baƙar Uƙuba. Ni ne naku Saminu Suleiman nake mana fatan mu kwana lafiya. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV.
Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya.